To jama'a, barkanmu da sake zagayowa a wannan shiri namu mai suna Filin Taurarin Mawaƙa, wanda ni Abbas Kasim Liman nake kawo muku wannan shiri daga nan tasha tamu mai suna Jakadiya. To a yau wannan shirin ma ya tattaki ya ɗauko muku wata fitaccen jaruma daga kundin masana'antar Kannywood. To yau muna tare da wannan babban baƙuwa tamu wanda za ku ji komai daga bakinta. To ba wata bace, Malama Zee, wanda muka santa da suna Zee Sele. Hajiya Zee, a madadina da dukkan ɗaukakin mutanen cikin wannan tasha ta mai suna Jakadiya, muna miki barka da zuwa, da fatan kin iso wannan gida tamu mai albarka lafiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko sunana Zee Sele, wadda aka sani da mawaƙiyar Hausa. Mawaƙiyar 'yan siyasa, mawaƙiyar 'yan soyayya, duk dai ko ina dai ana bugawa.
To a sai ke baki ma bar gefe da baki, kin haɗa kowane gefe, kin bi kin haɗa.
To ai gwara ka buga ta ko ina. Nan in baka samu ba, dole nan zaka samu.
To muna miki barka da zuwa. Ko Malama Zee za ta gaya mana kaɗan daga cikin tarihinta, sannan ko mu ji ya aka yi aka samu wannan suna mai suna Zee Sele, ko kuma a'a ko wani shiri kika yi ne, ko kuma a'a ko wani waƙa ne kika yi wanda ya baki wannan sunan, ko za mu samu wannan tarihin ki?
Eh, gaskiya na farko dai sunana Sadiya, kuma ni 'yar Kano ce, 'yar Dala a Muskwani nake. So daman can can ni a rayuwata ina sha'awar in ga ina harkar waƙa, ko kuma in mawaƙa suna waƙa yana burge ni sosai.
To Malama Zee, ko kuma in ce Sadiya, wanne ne za mu yi amfani da shi saboda masu kallo su fahimci cewa wanne ne kike so, wanne ne ba kya buƙata, ko kuma duka gabaki ɗaya masu kallo za su iya kiran ke, tunda kin san masoyanki akwai wanda yana kallon duk wani abin da yake shine role model naki wanda zai koya ya yi amfani da shi. To su yi amfani da Zee Selen ne ko kuma su yi amfani da Sadiya?
A'a, Zee Sele ɗin akwai
Yadda aka yi aka samu shi.
Yanda aka yi aka samu Zee Sele ɗin ba wai haka kawai bane ba.
To ko za ki iya gaya mana kaɗan daga cikin tarihinki, yanda aka yi aka samu wannan suna, ko kuma dai kafin mu je kai ga wannan kai tsaye, shin Malama Zee za ta iya gaya mana wani mataki take da shi akan na karatu yanzu?
Gaskiya ban gama karatuna ba.
Ki gama karatun ki ba?
Gaskiya ban gama karatuna.
Za ki ba masu masoyanki bayani akan cewa a daidai wani gaba ne kika tsaya kuma har Allah ya sa kika tsunduma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Eh, har yanzu ina karatu a institution Zuba. Amma ina sa rai insha Allah shekara mai zuwa in Allah ya yarda komai zai kammala ya dawo daidai.
Da yardan Ubangiji.
Insha Allah haka nake sa rai.
To ya aka yi aka samu wannan suna mai suna Zee Sele?
Eh, yanda aka yi aka samu sunan Zee Sele, akwai waƙa na na farko da na fara kenan. Eh, waƙan ya danganci Zee Sele Sele dai haka dai. To ni ma dai kawai na yi, amma dai dalilin na yi shi akan waƙa ne, to kuma waƙan kamar mutane haka ana so. To sai sunan ni da na yi waƙan, to sai waƙan ta koma sunana. Ka fahimta?
Idan na fahimta, wannan waƙa ita ce bakan damiyanki, ko kuma a'a ita ce ta fito da ke a wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh, to ita ce bakandamiyata ta farko wadda kuma dalilinta ake kowa ya sani da Zee Sele, dan in ba Zee Sele ka ce ba, ba za a taɓa ganewa ba.
Akwai wani waƙa da kika yi wanda aka mai take da mata su yi biyayya ga maza ne, sannan kuma sake jin wani waƙa da kike jan hankali akan masu ƙarfi su taimakawa marayu. To ko za ki iya gaya mana me yasa kika yi wa'innan waƙoƙin don ki ja hankali ga mutane da kuma dukkanin wani ɗan adam, ko kuma dukkanin wata ƴa mace, ko kuma dukkanin wani mace ko namiji ne, ga yanda ya kamata ya tausaya wa marayu, sannan kuma mace in ta yi aure ga yanda ya kamata ya biya mata, ko kuma tun daga waje ne ya kamata ko mata ku fara yin da saɓanin wa'insu matan da suna cewa ai namiji ba dan goyo, kuma sai muka ji kalmar kuma ta fita daga bakin ki wanda kin kiran jan hankali da mata akan su yi biyayya da yawa, su daina raina maza.
Su daina raina Eh, to dalilin da yasa na yi waƙan mata su daina raina maza, saboda akwai maza masu tausayi, duk da ba duka aka zama ɗaya ba, kuma akwai mata ma masu tausayi. Ka gane? To yana da kyau a ce mata suna tausayawa wasu mazan ta wani ɓangaren ko ne business ɗinsu ne dai. Gashi nan dai ba dai abin da waƙan bai ƙunsa ba dai gaba ɗaya dai a ciki.
Ko za ki iya Rera mana kaman kalmomi uku daga cikin waƙoƙin saboda mutane su fahimci wannan waƙan. Saboda kin san yanzu akwai wani daga cikin masu kallon mu da sauraron mu, akwai wanda ya ce bai taɓa jin wannan waƙan ko kuma ya ji ta bai yi tunanin ma cewan ki kika yi wannan waƙan ba.
Gaskiya ne.
Ko da mu iya samun haka daga gare ki?
Da farko sunan baitin waƙar: Mata ku daina raina maza, su ne abun faharin mu a duniya.
Gaskiya zan so wannan waƙan a ce lokacin da aka yi ta ni ne nan na yi launching ɗin wannan waƙan. Saboda ina jan hankali ga mata, duba da yadda mata suke yanzu haka a cikin arewacin Najeriya, ga yadda abubuwan da yake faruwa da su. To amma kuma wannan waƙan ta kasance miki kamar na ga ta zamanto ita ce ma bakandamiyanki. To amma kuma wancan Zee Selen kuma fa?
Yanzu ba zan iya tunawa da ita
Ba ke tunawa ba? To masu kallon mu sauraron mu, muna tare da Zee Sele ne a daidai wannan lokaci a wannan tashar tamu mai suna Jakadiya. To Malama Zee, a gurguje zan sake miki wani tambayoyi kamar haka. Kin kasance a masana'antar Kannywood. Kafin ki fara wannan sana'a, ko kin fuskanci wani ƙalubale daga ɓangaren iyayenki ko kuma abokanayen zamanki haka?
Gaskiya ko ɗaya, don iyayena ina zama da su lafiya sosai, ba sa buƙatar su ga abin da zai ɓata min raina, amma ka san ɗan adam ajizi ne, ko su sun kiyaye mu kar mu yi abin da bai kamata ba, dolen dole sai mun ɗan nuna musu ko sai mun yi kuskure ko yaya ne, amma ina zama da iyayena lafiya sosai gaskiya.
Sun baki gudumawa akan wannan sana'a kika sa a gaba ba tare da kin samu tsangwama daga gare su ba?
Eh, gaskiya da farko dai na ɗan samu tsangwama sosai. To kuma sai na sa abin a raina, lalle na nuna musu ni ina buƙata lalle lalle sai na yi. To kuma a hakan sai aka ce to ba matsala, Allah Ubangiji ya saka shi ya fi alkhairi, kuma Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
To ɓangaren abokanayen zaman ki ba baki samu tsangwama akan cewa a da ga cewa ai ga wani ta shiga cikin wannan harka na masana'antar Kannywood ta mai da kanta kaza, wane ne kaza kaza da sauran sa, suna tsangwama har ki je wani lokacin baki a sha'awar ma ki fita waje?
Eh, to gaskiya ni dai ko da na fara, mace ɗaya ce wadda na fara haɗuwa da ita, ita ma mawaƙiya. To har muke mu'amala dai haka dai da ita dai ta mutunci, wadda za ta ga abin da bai kamata ba za ta iya cewa kar ki yi kaza, wane abu kaza mai kyau ne, abu kaza mai kyau ne.
Ita ne wanda na fahimci wanda ta yi guiding naki, ta baki shawarwarin abubuwan da ya kamata ki yi su.
Sosai.
To baya ga haka, da kika shigo cikin masana'antar Kannywood, akwai wanda ya zamanto shine ubangida naki ko kuma a'a kawai dai kin tafi kai tsaye ne har Allah ya sa ita wannan kuka tare da ita, ko kuma akwai wanda ya miki jagoranci zuwa cikin wannan masana'antar?
Eh, gaskiya akwai. Sunan shi Ibrahim Sinana.
Ibrahim Sinana.
Sinana.
Shine wanda yanzu ake mai take da Rumfa Shashirgi kenan.
Haka ne.
To wani irin gudumawa kika samu a gurin shi a lokacin da har Allah ya haɗa ku tare da shi a matsayin shi na fitaccen jarumi a cikin wannan masana'antar Kannywood, wanda ya zamanto a wani ɓangare biyu yake amfani yanzu, yana a ɓangare da babban yaya kuma yana amfani da wani ɓangare kuma na uba?
Gaskiya ne. Na samu gudunmawa sosai gaskiya, don ya bani kulawa kuma ya ɗora ni a hanyar da in na bi insha Allah, komai dai nufi ne na Allah, za a dace. Ba ni da matsala da shi nan ma.
Malama Zee, ko kuma in ce Sele, ko kowanne ne za a yi amfani da shi?
A'a, Zee Sele ɗin dai.
Ok, a yi amfani da Zee Sele ɗin gabaki ɗaya.
Zai
To a matakin karatu yanzu kin ce kina kaman final year naki kenan. Shin Zee Sele, ya batun maganan aure ne? Za a yi aure ne dan an gama makaranta ko kuma a'a za a ci gaba da sana'ar nan ne da ake yin ta, ko kuma a'a akwai wannan burin a cikin zuciyanki?
Amma dai ka san komai nufi ne na Allah ko?
Eh, nufi ne na Allah ai. Ba zai yiwu a ce kina mace kamar ki a ce ba ki da burin aure ba, kuma ya kamata mu san in za ki auren wani irin namiji kike so, mai kuɗi ne ko kuma a'a ɗan uwanki ɗan cikin wannan masana'antar Kannywood ne, ko kuma a'a ke dai kina neman dai miji dai wanda ya kasance miki a'a madaidaici ne, mai tsawo ne, fari ne ko baƙi ne? Ya kamata ki mana bayani saboda masu tabbas sai ki mana bayani. Masoyanki ne suke kallon ki.
To gaskiya
Ya kamata su san irin zaɓin ki da kuma irin abin da kike so wanda su ma su kwaikwayi, saboda ke mawaƙiya da kina faɗakarwa ne.
To ni dai gaskiya tabbas ina da niyyar yin aure sosai a zuciyata, amma yawanci wa'anda suke zuwa ɗin ba su ne a rayuwata ba.
Har yanzu dai baki samu miji wanda ya kamata za ki yi aure ba kenan. To ko rashin kuɗi ne ya kawo sa? To eh mana, baka sani ko saboda rashin kuɗi ne ya sa haka?
Ba haka ba ne ba.
To menene dalili?
To na farko dai ina son mutum mai hankali wanda ya san ciwon ƴa mace, ya san darajar da mutuncinta da na iyayenta. Ba wai mai kuɗi ba, mai rufin asiri dai. Kuma irin wa'anda nake so, ina son dogon mutum haka baƙi kamar yadda nake, black beauty haka.
Ɗan Afirka kenan ba wanda ya canza ba kai shi wani kala ne.
Yauwa, daidai. Eh, ba kuma irin a ce ko yana da dukiya ko kuma dan dukiyar shi, a'a dan ba haka ba. Ina son dai wanda dai yana da rufin asiri tunda zai fita ya je ya nemo ya kawo mu ci mu ƙoshi.
To Allah Ubangiji ya amsa kuma Allah ya sa a dace. Sannan kuma a fagen waƙoƙin siyasa, ke 'yar siyasa ce ko kuma a'a wani ne kawai sakamakon yana jin muryanki a kafafen sadarwa da kuma sauran waɗansu abubuwa na more rayuwa shine ya baki wannan contract za a ce ko kuma aiki akan ki ma wani ubangidan shi waƙa, ko kuma ke ne kika yi ra'ayin kanki dan kin ma wani masoyin ki waƙa a ɓangaren siyasa?
Gaskiya ko ɗaya. Akwai wanda dai yayi takakkiya ma tun daga Kano ma suka zo har nan garin domin na yi wa gwamnan su waƙa.
Suka zo wani gari? Garin.
Suka zo garin Suleja, suka zo Abuja.
Ok, na ɗauka yawwa suka zo Abuja ko kuma to in kin ce wannan garin wani tunanin Kaduna ne, a'a Lagos ne, Benue ne, Taraba ne, ga sunan dai ya kamata ki faɗa mana.
Ehe. A'a. Suka yo takakkiya tun daga garin Kano har izuwa garin Abuja Suleja domin na yi mai aikin.
Tun daga Kano?
To at least dai shine waƙan dai na farko dai na siyasan da na fara yi akan shi, har na yi bidiyo ɗin shi. Sai kuma wani gwamnan Nasarawa, Almakura kenan ko?
Gwamna Umar Tanko Almakura.
Masha Allah. So shi ma shine na biyu kenan da na san na yi musu waƙan siyasa tare da bidiyo, sai kuma wa'anda ba a rasa ba.
To tunda a cikin bayanan naki na fahimce ki har ya kai ga kin ambaci sunan gwamna guda ɗaya, duba da wannan tasha tamu mai suna Jakadiya TV tasha ce wanda take da al'umma kala-kala daga cikin gida har zuwa ƙasashen waje haka. To wannan gwamna ya riga da an riga da an san shi kuma ya yi suna. Ko za ki iya gaya mana wani waƙa ne nashi wanda kika yi, saboda akwai masoyan shi wanda har yanzu da suka saurari wannan shiri namu za su buƙaci a'a wace waƙa ne wannan Zee Selen nan ta yi? Idan wancan lokacin suna tunanin wani daban ya yi, to ya a bakin ki za su ce ai ke ne ma kika yi wannan waƙa. Kin kalle masu saurare zaki ba bayani, ba ni za ki kalla ki abin nan ba. Dole ki kawo saboda san cewa eh wance fa a sai fa bayan san da muke mata mu ƙara ninka irin san da muke mata. Tunda ta wa wane waƙa.
Gaskiya ne. Tab. To ka san waƙan fa ya daɗe fa, an ɗan yi kwana biyu fa.
To masu kallon mu sauraron mu, a wannan daidai wannan lokacin za mu kawo muku wani taƙaitaccen tarihi wanda Zee ta ce ta manta. To ku gafarce mu. Malama Zee Sele, a ƙarshe ko me za ki iya gaya wa masoyanki da masu sauraron mu? Ko wane kiran jan hankali za ki yi?
Eh, masoya na ko masoyan mu gaba ɗaya dai?
Masoyan mu gabaki ɗaya.
Ehe. To ni dai zan ce sai dai mu musu godiya. Allah ne ya haɗa mu da su, ko ba haka ba? Su suna ganin mu, maybe mu ba ma ganin su, ko kuma muna ganin su su ba sa ganin mu. To sai dai in ce godiya nake musu sosai sosai, kuma Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya cika wa kowa buƙatun shi da yake nema na duniya da na lahira.
Masu kallon mu sauraron mu a wannan kafa tamu mai suna Jakadiya TV, a daidai wannan lokacin muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu wanda muke mai take da sunan filin taurarin mawaƙa, wanda yake zuwa muku daga masana'antar Kannywood. A madadina ni Abbas Kasim Liman tare da babban baƙuwar tamu Zainab Sele.